Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa 'yan Najeriya akalla mutum miliyan 95 ne za su kaɗa ƙuri'a a zaɓukan shekarar 2023 a cewar INEC. Haka kuma Buhari ne zai tantance lokacin da Tinubu zai fara yaƙin neman zaɓe. Za kuma ku ji cewa an kama sojan da ake zargi da sayarwa 'yan ta'adda da makamai. Bangaren labarin ƙetare, kawunan ƙasashen Afirka sun rabu akan Rasha. Sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda muke ɗauke da rahoton da ke cewa Salah ya kafa tarihin cin ƙwallaye uku cikin sauri a gasar zakarin Turai. To kanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki daki, suna na Nasiba Adam Idris. Wasu alƙalma da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta fitar sun nuna cewa 'yan Najeriya aƙalla mutum miliyan 95 ne za su kaɗa ƙuri'a a zaɓukan shekarar 2023 da za su gudana a ƙasar nan. Shugaban hukumar ta INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, da ke bayyana hakan a ranar Laraba yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan tabbatar da gudanar da karɓaɓɓun zaɓuka a ƙasashen da ya gudana a birnin Washington na Amurka, ya ba da tabbacin shirye-shiryen hukumar da yake jagoranci a gudanar da sahihin zaɓe, a cewar Farfesa Yakub. Yayin da jumillar ƙasashen yammacin Afirka 14 ke da yawan waɗanda suka cancanci kaɗa ƙuri'a miliyan 73, Najeriya da ke zama cikon ta 15 ne da yawan masu kaɗa ƙuri'u miliyan 95 ita kaɗai. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin babbar jam'iyyar adawa ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ce lambar girma da shugaba Muhammadu Buhari ya ba gwamnan jihar Delta Ifeanyi Okowa alama ce da ke nuna cewa bai yi zaɓin tumin dare ba. A ranar Talata shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya karrama 'yan Najeriya da wasu 'yan ƙasashen waje guda 447 da lambobin girmamawa a wani ƙasaitaccen taron da aka yi a Abuja, babban birnin tarayya. Cikin wani sako da Atiku ya wallafa a shafinsa na Facebook a ranar Talatar, ya ce karrama Okowa da shugaba Buhari ya yi manuniya ce cewa ya zaɓi mutum na gari a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023. Ɗaruruwan mutane ne ƙarƙashin ƙungiyoyin fararen hula suka gudanar da zanga-zanga nuna adawa da yadda 'yan China ke yanka jakuna ba bisa ƙa'ida ba a Najeriya. Sun gudanar da zanga-zanga ne a birnin tarayya Abuja. Mutanen na zargin ana ci gaba da kashe jakunan duk da umarnin da gwamnati ta bayar na dakatar da hakan. Sun kuma zargi ministan harkokin noma da yin sakaci ta hanyar barin mutane da ƙasar waje suna gudanar da cinikayyar sassan jikin jakunan. Yanzu haka dai akwai wani ƙudiri a majalisar dokokin ƙasar na neman a sanya ido kan yadda ake cinikayyar jakuna. A watan jiya hukumar hana fasa kwafri ta Najeriya ta kama mazakutar jaki guda 7,000 a filin jirgin sama na Legas waɗanda ake ƙoƙarin fitar da su zuwa China. Masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC mai mulki a ranar Laraba sun gana a Abuja, to amma ba su bayyana ranar da jam'iyyar za ta fara gabatar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugabancin ƙasar ta ba. Jam'iyyar ta ce kundin tsarin shugaban ƙasa Buhari ne zai fayyace ranar da za su fara gabatar da ayyukansu. Jam'iyyar dai ta ƙi fara gabatar da nata yaƙin neman zaɓen ne bayan wata 'yar hatsaniya cikin gida da ta kunno kai akan cire mambobin kwamitin yaƙin neman zaɓen, makonni bayan hukumar INEC ta ɗage dokar hana gabatar da yaƙin neman zaɓe a bayyane. A lokacin da yake zantawa da manema labarai bayan ganawar tasu da ta kwashe kusan awanni 2, kakakin tawagar yaƙin neman zaɓen kuma ƙaramin ministan ƙwadago da ɗaukar aikin yi, Festus Keyamo, ya ce sun tattauna akan manyan batutuwa kuma sun samu matsaya mai ƙwari. Sojoji sun damƙe wani abokin aikinsu mai suna Emmanuel Loliam cikin wani faifan bidiyo da ya karaɗe yanar gizo a bisa zargin shi da sace alburusan rundunar yana kawai 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane. Wani mai sharhi kan harkokin tsaro, Zagazola Makama, ne wallafa faifan bidiyon yadda aka kama shi a kafar sada zumuntar shi ta Twitter. An nuno wasu daga cikin sojojin suna duba jikin wanda ake zargin ko ya ɓoye alburusan a jikin shi. Shaidu sun ce Emmanuel Loliam na aiki ne da bataliya ta 156 da ke Mainok a jihar Borno.
Zuwa lokacin da aka haɗa wannan rahoto dai, kakakin rundunar sojin Najeriya Brigadier Janar Onyema Nwachukwu bai amsa kiran waya da maido da saƙon karta kwana da na manhajar WhatsApp da aka tura masa akan batun ba. To a ɓangaren labarinmu na ƙetare ko, ƙasashen Afirka 26 sun kaɗa ƙuri'ar goyon bayan ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙin amincewa da matakin Rasha na ƙwace wasu yankunan Ukraine guda huɗu. Ƙasashe 19 ne kuma suka ƙi kaɗa ƙuri'a, ciki har da Eritrea, wadda a baya ma ta ƙi goyon bayan matakin Majalisar Ɗinkin Duniyar na yin alawadai da ƙasar ta Rasha. Ƙasashen da ake ganin ƙawayen Rasha ne kamar Mali da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Habasha, Congo da Afirka ta Kudu da Sudan da Uganda da Zimbabwe duk suna cikin ƙasashen da suka ƙi kaɗa ƙuri'a. Uku daga cikin waɗannan ƙasashe sun karɓi baƙuncin ministan harkokin waje na Rasha, Sergei Lavrov, lokacin da ya kai ziyara a nahiyar a watan Juli. Su kuwa ƙasashen Burkina Faso da Kamaru da kuma Equatorial Guinea dukkaninsu ba su halarci zaman ba. A cikin wannan wata ne ministan harkokin waje na Ukraine Dmytro Kuleba ya yi rangadi a ƙasashen Afirka a ƙoƙarin Ukraine na samun goyon bayan ƙasashen yankin. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ɗan wasan gaban na Liverpool Mohamed Salah ya kafa tarihin shiga sahun waɗanda suka yi nasarar zura ƙwallaye uku a wasa guda cikin sauri a gasar cin kofin zakarin Turai, bayan da ya zura ƙwallaye uku, wato hat-trick, cikin mintuna 6 da shiga fili a karawarsu da Rangers a daren Laraba. Ƙwallayen na Salah dai ya goge tarihin Bafetimbi Gomis na Lyon, wanda ya taɓa nasarar zura ƙwallaye uku cikin mintuna 8 yayin wasansu da Dinamo Zagreb a shekarar 2011 ƙarƙashin makamanciyar gasar. Yayin wasan na ranar Laraba da ya gudana a Ibrox, Liverpool ta tashi wasa da 7-1 ne tsakaninta da Rangers har gidanta, kuma shine wasa na farko a cikin kakar nan da aka ga 'yan wasan na Liverpool na nuna bajinta irin wannan. To wannan kuma rahoto na wasanni shine kama ƙarshen labaran namu na yau, amma kamar yadda muka saba, kamin sallama da ku, kada kuma ta kuna iya bibiyan sauran shirye-shiryenmu da kafafen sada zumuntar mu da suka hada da kafar Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube da kansa a Unity TV. A madadin kwa da kuma musamman ma wanda ya tace mana labaran namu na yau, Harun Umar. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto yake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da kasancewa da tashar tamu ta Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.